Gwamnatin jihar Filato ta umarci hukumomin tsaro a jihar da su yi duk mai yiwuwa wajen gano waɗanda ke barazana ga rayuwar al'ummar jihar, musamman a ƙauyukan ƙaramar hukumar Bokkos. Gwamnan jihar Simon Lalong ya ba da umarnin ne bayan wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kai kan ƙauyen Kuliyas a ƙaramar hukumar Bokkos, suka hallaka mutane huɗu, ciki har da basaraken ƙauyen. A wata sanarwa, gwamnan ya ce kisan mutanen ya zo ne a lokacin da suke samun rahotannin kisan ɗauki ɗaiɗai a ƙauyukan Follo, Karara, Bokkos da Mangor, da kuma yin garkuwa da wasu ɗaliban makarantar All Nations, wanda daga bisani jami'an tsaro suka yi nasarar ceto su. Isaac Mafuyas Jilson, kansila mai wakiltar Butura, ya mun bayanin aukuwar lamarin.
A Takuliyas maza huɗu suka mutu, mai angwane guda biyu, sai a can Shoram ko Wan, ana kira da yare Wan, yaro ɗaya ya mutu, sai shi pastor da yana jutu.
An ce kuma akwai gidajen da aka ƙona.
Eh, gidaje da su irin dankali da su zannuwa da ko mashin da komi, gidaje kusan 11 da aka ƙone su a wancan kauye.
To amma yanzu wani yanayi ake ciki?
Yanzu mutane suka bar angon suna zama a daji domin baya da za su zauna a gidan, ba su san abin da zai faru ba.
Gwamna Lalong ya ba da tabbacin bankaɗo maharan da kuma tabbatar an yi musu hukunci. Shugaban ƙaramar hukumar Bokkos Joseph Gulwa, wanda ya bayyana baƙin cikinsa kan lamarin, ya kuma buƙaci al'ummar yankin kar su ɗauki doka a hannunsu.
So muna roƙon jama'a a ɗauki haƙuri saboda gwamnati ta ɗauki takamaiman measures wanda za a kawo ƙarshen wannan. Kuma muna da murna cewa security agents sun yarda su ba mu goyon baya domin a kawo ƙarshen wannan abun a wannan kasanmu na Bokkos Local Government.
Kwamishinan ilimi mai zurfi a jihar Filato, Farfesa Bernard Matur, wanda ya fito daga yankin, ya ce gwamnati za ta ɗauki mataki.
Unfortunately, wayansu kawai wanda ba su son peace ga baki ɗaya ana ƙoƙarin ɗinkawa suna barkewa. Wannan gaskiya yana ɓata ma mutane rai, yana ɓata ma gwamnati rai.
Daga ƙauyen Fas da ke yankin Jol a ƙaramar hukumar Yamma, rahotanni na nuna da cewa mahara sun hallaka mutum guda, wasu mutane biyu da suka samu raunuka suna can asibiti ana musu jinya. Bayanai na nuni da cewa ƙauyen Mangor da ke ƙaramar hukumar Bokkos, gidaje fiye da 20 ne maharan suka ƙona ƙurmus. A halin da ake ciki dai, rundunonin tsaro na 'yan sanda, soji, civil defense da Operation Rainbow suka ce sun dukufa wajen bincike da gano ɓata garin. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.